Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako daga gidan talabijin ɗin Tozali daga babban birnin tarayya Abuja. A kowane mako mukan tattauna wato dangane da abubuwan da suka shafi ƙasarmu Najeriya har ma da duniya baki ɗaya, wato a fannoni daban-daban da suka haɗa da tattalin arziki, tsaro, kiwon lafiya da kuma siyasar ƙasarmu. To masu kallon mu, kamar kullum kun san dai halin da Najeriya take ciki a wannan yanayi. Tare da ni a yau za mu tattauna wato da babban baƙona Alhaji Salisu Ismaila Sharif, wato shugaban ƙungiyar manoma dabino kuma masu sarrafa ta, har ma da yadda za a yi bayan an noma ta a sai da ita, amma kuma masani ne kuma mai fashin baƙi. To a yau zan ba shi dama domin mu tattauna wata maudu'i da ta shafi 'yan Najeriya wanda ita ce yanzu a kan gaba, wato zanga-zanga da 'yan Najeriya ke ƙoƙarin aiwatarwa daga gobe 1 ga watan Agustan na wannan shekara ta 2024, inda kuwa suka yi mata laƙabi da cewa yunwa ta ishi 'yan Najeriya. To Alhaji, barka da kasancewa tare da.
Barka dai Hajiya, muna lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah.
Madalla.
Madalla.
Yawwa, ka dai ji 'yar matashiya da na yi. An ce ko jariri ne, in dai maybe tsakanin jiya da yau an haife shi, kila idan yana ji zai dai ji ana
zancen da ke faruwa.
Zanga-zanga. To duk da cewa gwamnati dai wannan al'amari na zanga-zanga kamar ya tayar ma da gwamnati hankali a bisa dukkan hasashe, kuma ba ta son a ce an aiwatar da wannan zanga-zanga. To sun ce sun yi la'akari ne da cewa ko da yake ko ma a shi musiba dama baka san, in ka san farkonta baka san ƙarshen ta ba. Yawwa. Kuma hakan ya faru kamar a ƙasa Najeriya, kamar wanda aka yi na baya-bayan nan EndSARS, haka zalika kuma a ƙasashe kamar da suke maƙwabtaka da mu har ma da ƙasashen duniya, bai haifi ɗa mai ido ba. To shi yasa gwamnatin Najeriya a bisa dukkan alamu ba ta son a ce an aiwatar da wannan zanga-zanga. To kafin mu je ga wasu abubuwa kuma, ina son kai ma ka gaya mana ra'ayinka game da wannan.
To alhamdulillahi Hajiya, a zahiri kamar yadda kika faɗa, ko jariri ne wanda aka haifa jiya.
Na'am.
Lallai in dai a nan cikin Najeriya ne ya san wainar da ake toyawa.
Ƙwarai da gaske.
Amma a kullum a harka na tsari na shugabanci, wato administration, idan aka ce akwai matsala, farko abin da ya kamata ka yi, menene musabbabin matsalar?
Na'am. Ƙwarai da gaske.
That is, kai identifying ɗin source of menene matsalar ma tukunna da ake da shi.
Ƙwarai da gaske.
Sa'annan in ka samu matsalan, to menene kuma sanadiyar mai haddasa wannan matsalar? Sa'annan sai ki zo ki duba da idon basira manufofi ko mataki daban-daban da za a ɗauka domin magance wannan matsalar.
Na'am.
Wannan shine ɗaya abin da ake so a fara, za mu fara da shi kamar a preamble ɗinmu. So, zanga-zanga. Wasu waɗanda suke cikin gwamnati za su fassara shi da kiran tawaye ko bore.
Ko bore, eh.
To duk ma dai wani suna da aka kira shi, Wannan ya danganta ne da ta ina ka tsaya.
Aka bada.
A zahiri haƙƙi ne da 'yanci na ɗan adam na ya fitar da abun da ke damunsa. Amma ta hanya amintacciya, ingantacciya da kuma fatar saƙon da yake so ya aika wa
al'umma.
Al'umma kuma da mahukunta ɗin sun samu wannan saƙon kuma an iya samun maslaha.
Na'am.
To, wannan idan na fito na ce ina goyon bayan zanga-zanga ko ba na goyon bayansa, a yanzu wannan ra'ayina ne kuma ba zai iya canza komi ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma abin da ku kuke yi 'yan jarida shine a faɗakar, a ilmantar kuma a sanar.
Ƙwarai da gaske.
To da haka gwamnati, tun da har kika ce hankalinta ya tashi, ba ta son a yi wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
To wani mataki ta ɗauka na ganin cewa wannan zanga-zangar ta lumana, don mu kira shi na lumana, don ana cewa na lumana ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma kamar yadda kika faɗa, ka san farkon abu ba za ka san ƙarshensa ba. Sa'annan akwai kuma waɗanda suke zaune dama suna jiran dama irin wannan ta samu.
'Yan zaune gari banza.
'Yan zaune gari banza su zo su yi wannan ɓarnan. Kafin na zo Akan waɗanda zanga-zangan za ta fi wa illa ma. Ko ba haka ba? Bari na taɓa gwamnatin. Ai an zo da koke da yawa. Shi Tinubu ya taka sawun ɓarawo ne.
Ƙwarai da gaske.
Babban laifinsa da ake gani shine kuma ummul aba'isin matsalar da muke ciki shine janye wannan tallafin. Amma idan za mu masa adalci tsakani da Allah, gwamnatin da ta shuɗe ta Muhammadu Buhari, a kasafin kuɗinta na bara 2023, kuɗin nan da ake cewa tallafi, sun sa shi ne zuwa ƙarshen watan 6. Sun sa shi a cikin kasafin kuɗi zuwa watan 6.
Na wannan shekara.
Na shekarar da ta gabata.
Na 2023.
Na 2023. Shi ko shugaba mai ci, Bola Ahmed Tinubu, ya amshi mulki ne 29 ga watan 5.
Watan Mayu kenan.
Watan Mayu na shekara 2023. Sai maimakon ya shigo cikin mulkin tukunna, ya zauna ya ga abun. Da shi da masu bashi shawara su zauna su yi nazari.
Ƙwarai da gaske.
Shin janye wannan abun a halin da ake ciki alheri ne?
Ko akasin shi?
Ko akasin shi? Bai yi haka ba. A ranar da ya karɓi mulkin ana rantsar da shi, sai ya ce shi tallafi fa Sai da ya ce fa duk abin da za a yi, a yi, tallafi ya tafi.
ya janye.
Wannan kalamansa kenan. Faɗan haka bai fi minti 30 ba.
Al'amari ya canza.
Al'amari ya canza gaba ɗaya. Masu mai suka ƙara farashi, masu kayan abinci suka ƙara farashi. Duk wani abin da kika sani a Najeriya Ya tashi.
ya tashi.
Kamar yadda na faɗa, duk da haka dai, gwamnatin APC ce ta gaji APC. Don haka za mu ɗauka kan cewa manufofin APC ne Aka ci gaba da shi.
aka ci gaba da shi.
Inda a ce wata jam'iyyar ce ta amsa a hannun wata jam'iyyar, sai mu ce manufofi sun bambanta. To da haka da Buhari da Tinubu duka ɗan juma ne da ɗan jummai.
Da ɗan jummai.
So ba za mu fito mu ce ya jahilci abun ba. To amma tsakani da Allah, idan ba ƙasar da ake da shi a duniya da ba ta tallafa wa talakanta akan wani abu.
Babu.
Babu ƙasa a duniya. In kin je ƙasashen Turai da ma ba su damu da harkar noman ba, suna tallafa wa al'ummarsu ta wajen kaman biyan kuɗin iskar gas. Tunda duk gidajensu heater, AC, wane ne, wane ne, duk wannan consuming ɗin gas ɗin nan da suke yi yana da yawa. In aka ce an bari talaka kaɗai ya yi, zai sha wahala. To gwamnati takan ɗan ɗauke musu. Harkar idan ka tsaya ka waɗanda ake cewa irin kaman, ya ake kiransu, manyan mutane tsoffi waɗanda shekarunsu ya kai, sun yi ritaya, sun manyanta, ba za su iya neman wani abu ba. Gwamnatinsu tana tallafa musu.
Ƙwarai da gaske.
Wannan bashi da ake magana na gini na gidaje, mortgage, sukan yi. Health insurance scheme sukan yi.
Sabida kiwon lafiya.
Sabida kiwon lafiya. Kaman rancen nan da shi ma wannan gwamnatin ta zo ta ɗauka ta ce ta fara aiwatarwa na tallafa wa talaka, dan talaka domin ya samu ilmi, su ma suna yi. To don haka abin da ya sa ai an daɗe da janye tallafi akan harkar kalanzir da kuma iskar gas. Da yawa ma ba su sani ba. Don me? Don ba kowa ke amfani da shi ba.
Shi ba haka.
Kaman fetur. Fetur ɗin nan yanzu in ban da wataƙila ruwan sha da iskar da muke shaƙa.
Komi sai an alaƙanta shi da
Komai sai an alaƙanta shi da man fetur. To janye wannan tallafin shine ummul haba'isin. Shi kuma kamar yadda na gaya miki, ya taka sawun ɓarawo ne. Ko da ma ya faɗa ko bai faɗa ba, bayan watan 6 na bara, sai dai ya nemi kuɗi da zai ci gaba da biyan wannan tallafin. Don me? Don gwamnatin da ta shuɗe a kasafin kuɗinta A nan ta tsaya.
a nan ta tsaya.
Kin fahimta? To, Ai ita larura takan sa ka bar farilla ma.
Ƙwarai da gaske.
Ka ce ka janye, sai ka shigo ka zauna. Don me? Yanzu daga nesa, daga waje zan tsaya na ga gidan nan na ce ai gida ne mai kyau, yana kaza, duk waɗanda suke ciki suna da kwanciyar hankali, menene menene. Sai in na shigo ciki na zauna
kafin za ka tabbatar da haka.
Kafin zan iya sanin matsalolin da ke tattare da gidan wanda ni daga nesa, daga waje da can ban sani ba.
Ba za ka gani ba, ƙwarai.
To haka harka na mulki ko shugabanci yake. Kafin ka zo za ka yi alkawari. Alkawura ma ba alkawari guda ɗaya ba, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Sai ka zo abin da za ka yi da shi ɗin sai ka taras babu. Kuma duk wani wanda ya zo mabiyinka ko al'umma ko talakanka zai yi kuka da kai ne.
Ƙwarai da gaske.
Ai alkawari ka ɗauka za ka yi, me yasa ba kai ba? Kai ma dai ya danganta ka da wancan. To don haka idan ka tsaya ka duba wannan matsalar, ita ce ummul haba'isin nan problem ɗin da wannan gwamnatin take ciki. Sa'an nan gwamnati, abu na biyu, gwamnati bata fito ta faɗa ba, kuma ni ba zan yi magana da Yawun gwamnati ba.
yawun gwamnati ba.
Kin fahimta? Amma ido ba mudu ba ya san kima. A halin da ake ciki, ƙasar nan tana cikin matsiyaciyar talauci.
Ƙwarai da gaske.
Kada mu yaudari kanmu. 'Yan shugabannin majalisa a ƙarshen shekaran bara, bana, bara, Disamba ɗin nan, sun zauna, sun yi aiki, sun amincewa kasafin kuɗi na Najeriya na 2024. January aka ce an sa hannu. Amma yanzu muna shiga watan 8 gobe in Allah ya sa muna da aron rai.
Insha Allah.
Ba kuɗin da za a aiwatar da wannan kasafin kuɗi.
Kawai a hasashe ne kawai aka yi hasashe aka rattaba hannu.
Tabbas. Kuma kuskure na biyu da suka yi a wancan lokacin da aka zo aka samu kasafin kuɗin nan, aka yi shi a kan canjin dala naira 700. Shi ne aka gina wannan kasafin kuɗi da shi.
Sun dogara ga wannan farashin na dala lokacin yana 700.
A'a, ya ɗan ɗara, yana tsakanin 800 zuwa 900. To amma ba za su ɗaura haka ba, sai suka bar shi a farashin gwamnati kan naira.
Mai rahusa na.
A yanzu maganar da nake miki, dala ta kai 1,600 da wani abu. To ina za a samu wannan gibi?
Cikon, ƙwarai da gaske. Kusan kashi 50.
Wani 50?
Ko ya ɗara haka kusan.
To, ya kai kashi 80 da wani abu. 700 ne ga dubu, kai, ya kai 100 da wani abu, kashi 100 da wani abu. Ai 700 in a 1,400 shine 100%, shine kashi 100.
Ya kai kashi 100 da kusan 20 ma.
Madalla. Ina za a samu kuɗin da za a cike wannan gibin? Shi yasa za ki ga duk wani ma'aikata da kika je, wani ministry da kika je, sai dai kawai a lallaɓa ne a ga ya za a yi.
Amma babu kuɗaɗen da za a ce an aiwatar da duk wani
Babu wani project guda, babu. Shekara na ƙarewa. Kuɗin da aka ce an 'yan ƙalilan suke amfana da shi da sunan tallafin, talaka baya ganin shi. Kuma aka ce da kare ana biki a gidanku, Ya ce mu gani a ƙasa.
ya ce mu gani a ƙasa.
So wancan da aka ce 'yan mutane ƙalilan ne suke amfana da shi. To yanzu in aka janye daga hannun mutane ƙalilan, za a kawo al'umma su amfana. To yanzu a halin da ake ciki, an janye ƙalilan, mutane ƙalilan ne wanda har yanzu mu ba mu fito mun ji su, mun ji sunayensu, mun san ko su wane ne ba, ba mu san su ba. Su an ƙwace a hannunsu.
Kasiran kuma sun shiga
halin ƙaƙa-ni-kayi. To, akwai ayan tambaya nan. Wannan kuɗin da aka ce na tallafin da aka cire shi, ina aka sa shi? Don talaka dai bai gani ba. To da haka shi yasa yanzu ake fitowa kai ko mutum ɗaya ne yake amfana da wannan kuɗin, mu a maida. A maida wannan kuɗin don me? Don abubuwan nan ko za su yi sauƙi.
Kaga tunda a can an ce ƙalilan ne ke Yawwa, nan kuma tunda an shiga wahala, idan aka maida, kaga dama a dai da kafin a ce an janye, mutane da dama suna ci gaba da ɗaya da ɗan sauƙi.
Ƙalilan ne ke amfana. Tabbas. To amma yanzu babu. To don haka shi yasa ake so a ce a janye. To kuma zan rantse miki, wallahil azim, Duk zanga-zangan da za a yi, gwamnatin nan a yanzu in ta fito ta ce ma ta mai da wannan tallafin, ba ta da kuɗin da za ta biya wannan tallafin.
To menene mafita?
To, mafita a nan shine abin da talaka yake tunani zai yi. Zai fito ya sanar wa gwamnati da harshenta za ta iya fahimta.
Na halin da yake ciki.
Na halin da yake ciki. Kuma ita gwamnati ba ta son wannan.
Ita gwamnatin ai ta nuna kamar tana tsoro, sabida akwai wasu sun ce akwai wasu a rahotannin sirri da ke nuna cewa wasu za su zo su yi amfani da wannan, da tunda kaga ƙasarmu muna fama da matsalar tsaro da sauransu. To ita abin da ta madogaranta kenan akan cewa ba dai ba lallai a yi wannan zanga-zanga ba, ya kamata a zo kan teburi a zauna a yi tattauna a samu maslaha.
Da wa za a zo a zauna a tattauna?
Da gwamnatin da kuma matasan Najeriya da ke.
Yanzu kin san alƙaluma sun za su iya gaya miki cewa yanzu fa ni da ke da muke Abuja, in mun ga dama za mu ɗauki kuɗi ko 200,000 ko 300 ko ma 500, mu je CAC mu ce mun kafa ƙungiya na matasa, matasan Najeriya. Muna magana da yawunsu. Don me? Don za mu je gidan talabijin, za mu je gidan rediyo, za mu je kuma mu rubuta takarda, gwamnati ta ce ta zo ta zauna da mu. Amma tsakani da Allah ba ma wakiltan wannan matasan, don ba ressa ne da mu a ko'ina a ƙasar nan ba. Ba tarurruka muke yi mu zo mu fidda communique, rahoton bayan taro.
Sai irin dai al'amura haka idan ya faru.
Ya taso ne za ki rinka cewa a ce ma ai akwai wannan yana wakiltan ƙungiya kaza, wannan yana wakiltan ƙungiya kaza. A'a, wannan duk a takarda ne. A zahiri ba shi ba ne. Kin fahimta, Hajiya?
Wato kamar suna fitowa ne su yi magana da yawunsu, wanda wasu matasan ma ba su san da wannan
ƙungiyar ma tana nan ba. Tabbas, da yawa ma kuwa. Da yawa ma. To ke ai matashiya ce. Ƙarƙashin wace ƙungiya kike? Wane ne ciyaman ɗin ƙungiyar ku? Menene mission and vision ɗinku? Sa'an nan me ƙungiyar take miki?
Wannan ayan tambaya ne.
To, wasu hanya ce kawai ta wasu su fito da sunan wakiltan wasu.
Su amfana.
Su amfana.
Na'am. To baka ganin hakan ya sa ya kamata a ce sauran matasan Najeriya sun yi duba ga irin waɗannan al'amura, kada su biye ma irin waɗannan shugabannin da suke kiran kansu shugabannin matasa, su je har su sa kansu a wani yanayi?
To, shi ne dama ai abin da na gaya miki. Duk abin da kika sani yake da, ki haƙuri, ina da jinin Fulani a jikina, Hausa tawa sai a hankali. Yake da advantage, yana da disadvantage.
Ai da ka sa Kanuri ya ɗan koya maka Hausan kan ka shigo.
Allah ya kiyashe ni. Kin fahimta? So duk wani abin da yau zaki ce yana da amfani, to kuma yana da wasu guraren da yake da illarsa.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Kamar yadda na gaya miki, zanga-zangan nan yau idan aka tashi za a yi, talaka kamata da ke da wasu masu 'yan ƙananan ƙarfin su ne za su sha wahala.
Ƙwarai da gaske.
Ba gwamnati ba ne. Abin da ya sa na ce miki ba gwamnati ba ne, ke ce a wannan lokacin in ana zanga-zangan, larura ta sa za ki fita ki ɗauki ɗanki ki kai shi asibiti.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. In kin fitan sai a tare a fasa motarki. Akwai wani wanda yake da ɗan ƙaramin shago, yana ɗan sayar da kayan abinci, tsakanin jari da ya samu da rance da ya karɓa da hanyar da yake da shi, kwata-kwata jarinsa ba ta wuce 500,000 zuwa miliyan 1 ba. Shagonsa na bakin titi, 'yan zanga-zanga na yi, sun zo sun fasa sun kwashe.
Kin ga an mai da shi baya.
An naƙasa shi, an kashe
shi ma akwai waɗanda suka ta'allaka a wuyansa.
A wuyansa, tabbas. Kin fahimta? So therefore, ka ce kana zanga-zanga saboda abin da yake damunka kuma yake damuna. Sai ya zamanto ni ɗin ma kuma kaina zanga-zangar takan sai ya fi illata ni akan gwamnati.
To kaga ya kamata a duba da idon basira.
Ya kamata a duba da idon basira. Ya kamata a yi kyakkyawan nazari a kai. To matsalar da yanzu, babban matsalar da muke da shi, Hajiya, lokacin da muke yara ƙanƙana, shekara mu ce ko 35, 40 baya, ba wai wanka da kuke gida ɗaya ba, ba ma wai abokinsa da ka sani ba, sa'arsa wanda suke wari ɗaya, shekarunsu kansu ya zo ɗaya, idan kana abu mara kyau ka gan shi, ɓuya za ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda akwai ladabi, akwai biyayya, akwai bin na gaba. Mutum ɗaya Zai tashi unguwa lokaci guda, ya ɗauki yaran unguwan gaba ɗaya ya sa su makaranta, su ma je suna amsa sunansa a matsayin sunan mahaifinsu.
Duk an bar irin wannan.
Ina yake? Sabida mun bar al'adarmu, mun ɗauko na 'yan cirani muka sa. Da duk wani gida da kika je a arewacin Najeriya, da sana'arsu ake gane gidansu.
Ƙwarai da gaske.
Nan gidan wanzamai ne, nan gidan maƙera ne, nan gidan mahauta ne, nan gidan matsinta ne, nan gidan manoma ne, nan gidan almajirai ne, nan gidan, a gidaje da sana'armu kuma muna alfahari da shi.
Hakan, ƙwarai da gaske.
Amma yanzu ya zama tarihi. Sabida me? Mai da aka samu a ƙasan nan.
Kowa yana son inda zai samu kuɗi da wuri.
Cikin AC ya ce shi babban mutum ne.
Kuma idan ka yi duba da waɗanda suka, a ce a shugabanninmu na da irin su Sardauna da su Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe, da haka suka yi, da mu ma ba mu kai ga cewan za mu zauna mu ma mu ta'allaka akan mai.
To, kin gani ko? Yanzu ki tsaya ki duba, ki samu ba ma ɗan makaranta ba, ki samu wani ma wanda shekararsa ta kai 30 a yanzu. Zan fidda kuɗi 50,000 na ajiye. Ki ce masa an yi da menene ake nufi da dala. Wallahi, a cikin mutum 10, da ƙyar ki samu mutum ɗaya da zai ce miki. Sa'an nan ki ce a nan yankinmu na arewaci ina aka samu dala irin ta gyaɗa ko da auduga ko wani abu, wallahi bai san ta ba.
An bar tarihi.
An bar tarihi. Yanzu in kin masa maganar dala, sai ya yi googling ya nuna miki ai pyramid ake nufi. In kin ce masa pyramid kuma sai ya rinka tunanin Masar.
Kaga duka manufan, kaga duka ta canza.
Ta canza. Ba ilmin, ba mu ma sani ba. Ina da ɗa da ke da a Lagos nake. Zai zo Ahmadu Bello ya yi post UTME, zai shiga jami'a. Akwai wani abokina, wani Dr. Abdulhamid, yana aiki a NIFO, sai ya ɗauke shi a Zaria zai kai shi Kano, ya sa shi a jirgi ya koma Lagos. Sai ya biya gona ana girbi dawa lokacin, sabida Disamba ne. Ana tsaye ana girbin nan, sai yake ce masa, "Uncle," ya ce masa, "Na'am." Ya ce, "Yanzu wannan ita ce shinkafa?" Dawa ne fa. Ɗan shekara 21 yake tambaya ko ita ce shinkafa. Ya ce masa, "Ka ci gidanku."
Ni kuma akwai sanda muka yi tafiya da yaro na muka tafi jihar Benue.
Na'am.
Ai ko da yaro ya ga alade sai ce, "La, ku zo ku ga elephant." Aka yi lalata ni da
Kin gani ko? To duk irin waɗannan abubuwan mun bar al'adanmu.
Ƙwarai da gaske. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wannan zamanin matasanmu na yanzu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Da fa duk wani ƙuruciya da za ka yi al'adu, wasa ne na al'ada, su langa, su yarindo haka, su wane ne, wane ne, shine ake. Yanzu gaba ɗaya intanet ɗin nan ya zo ya canza.
Gurɓata kuma
ya gurɓata tarbiyya da duk wani abun da kika sani.
To, iyazu billah.
To don haka, tun da ba ma da wannan shugabancin da muke da shi a da, wanda mutum ɗaya zai fito ya ce ku yi a yi.
Ku bari, ku bari.
Ku bari, ku bari, a bari. Babu shi, to ya zamanto kowa yana da 'yancin kansa. Ungulu ma da aka batta ta yi abun da ta ga dama, ai kashi ta ci.
Ƙwarai.
Kin fahimta? Wani lokacin wallahi Hajiya za ki ga mutum yana abu sai ki zata da me yake tunani ne. Duk da na ce Bafulatani ne ni, yanzu in za ki ɗauki shanu 100 ki ban ki ce na kora su daga nan zuwa Kaduna, 'yar sandar da zan riƙe, zan kai su har Kaduna ban bugi ko ɗaya daga ciki ba. Amma ki ban mutum uku, ki ce na kai su Gwarinpa. To ƙilan sai an yi jina-jina.
To wai me ya canja tunaninmu? Saboda mu, in ka duba ko a tarihi, ai Allah ya halicci ɗan adam. Ya halicce shi da kima da hankali ba kaman dabba ba. To kaga kamar a misalin da ka yi, dabba ma za ka iya wato kama jagorance shi ba tare da ka daga. To me ke sa mu mutane hakan yake yawan faruwa? Kuma me kake ganin ya kamata a ce wani mataki? Don ya kamata a yanzu ya kamata a ɗau mataki. Duk da cewa ma za mu iya cewa in an ɗauki mataki yanzu ma ƙilan ya ƙure, amma dai ba za a yi ƙasa a gwiwa ba.
Eh, ba zai ƙure ba ai, saboda har yanzu ana auratayya, har yanzu ana Ko ba haka ba?
hayayyafa.
Kuma burinka dai duk ɗan da ka haifa, waɗanda suka taru suka zo suka yi suna, ai addu'a suke yi, Allah ya raya shi cikin tafarkin addini, kowace irin addini wacce ya amince da shi. Ko ba haka ba? Addu'a ake yi, ba wanda zai haifi ɗa ya ce Allah ya tsine masa, sai dai ya ce Allah ya masa albarka. To haƙƙi na ladabtar da yaron nan a da yana kan al'umma ne, ba kan iyaye kawai ba. Sabida Bahaushe yakan ce da ɗa da arziki duka ba na mutum ɗaya ba ne.
Kin fahimta? Na kowa da kowa ne. Amma a yanzu ɗana ɗana ne, yaro na ne, nawa ne, ba naki ba ne. Da haka sai abin da ni na zauna na nuna masa. Ni kuma ban da wannan lokacin, uwarsa ba ta da wannan lokacin, saboda yanzu abin ya zamanto survival of the fittest ne.
Tuwo na mai.
Eh, ba ma tuwo na mai na ba. Yanzu matan namu ƙoƙari suke ma a ce sun fi mu arziki.
Haka.
Su ma fita nema suke yi.
Ba ka ganin Yanayi ne ya kawo.
Mu ma mazan ba ma zama. To me, wani irin yanayi?
To ba gashi kana maganar tsadar rayuwa ba.
Eh, tsadar Akwai abin da ake cewa wadatar zuci.
ita ma tana. Kwarai da gaske.
Duk yadda tsadar take, duk yadda rayuwar take da tsada.
Ko a wannan yanayin da ake ciki.
Yes.
Shi yasa kaga mutane da dama ba su son a fito zanga-zanga, ba wai fa suna da shi ba ne. Wani sai ya fita ma yake samun abin da zai ci.
Ba ai ba wani ba, wasu zaki ce.
To Haka ne, kuma baka sani ba, yanzu a misali idan kana da iyali kamar mutum shida a gidanka, to 1,000 ba zai maka breakfast ba.
1,000.
To nawa ne a yini guda? A duk lalacin irin abincin da za ku ci, sai kun ci daga 5,000 ne a misali. To kaga ba wanda zai so a ce yau an samu wani matsala da har zai hana shi ya fita ya samu, saboda duk zai shafi kowa da kowa. To amma a hakan za ka ga masu wadatan zucin ba su fa samun abin da ya kamata. Za ga ya kamata a ce a ci abin 2,000 ne a gidanka a maneji, amma na 1,000 ake ci. Amma saboda wadatan zuci ka bar ma al'amura, ka bar shi ga Allah, za ka ga sai a dinga ganin kamar kai wannan matsalar bata kai gare ka ba. To me yasa mutane ba za mu yi amfani da wannan daman a misali mu yi ma kanmu, mu yi dubi da me zai biyo baya? Saboda kaga dai ita zanga-zanga kamar da ta halatta, wato 'yanci ne idan za a yi ta Yawa,
cikin lumana. In ta kai wani matsayin kuma ta haramta.
Ta haramta, to.
To ai gara ki karasa.
Yawwa, to ka
Duk dai kamar yadda na gaya miki, laifin kacokan yana kan gwamnati ne. Gwamnati haƙƙinta ta fito da tsari, ta aiwatar da tsarurrukan da ta fito da shi, ta kula da haƙƙin al'ummarta, lafiyarsu da dukiyarsu. Wannan shine haƙƙin gwamnati akan talaka. Shi kuma talaka haƙƙinsa akan gwamnati na farko ya mata biyayya. Duk da dai muna demokradiyya ne, lokacin da aka yi zaɓe aka gama, shugaba na kowa da kowa ne, saboda ita talauci ba ta zaɓen ɗan jam'iyya, ba ta zaɓen ƙabila ko addini, kowa take yi, bulalar ka hanya ce. Ko ba haka ba?
Kowa za ta
Kowa za ta jibga. To don haka abin da ya kamata gwamnati ta yi, ba wai kuma irin manufofin da tsare-tsaren ne babu ba.
Aiwatarwa.
Aiwatarwa shine matsalar da muke da shi a ƙasar nan.
Wani lokaci ko an aiwatar ma sai kaga kaman ba a bibiya.
Eh, ba a ma aiwatarwa tsakani da Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ba mu fara riƙe shugabanninmu muna tambayar su idan suka yi sata, saboda ɓarayin ma kala biyu ne. Akwai ɓarawo wanda kai baka san shi ba, shi ya san ka tunda yana so ya zo ya ma sata. Kin fahimta? Shi ne zai zo kana bacci cikin dare, ya tsallaka gini, ya zo ya ɗauki abin da zai ɗauka, ya gudu ya tafi. Sa'annan akwai ɓarawo mai lasisi wanda zai zo, 'yan siyasa, wanda zai zo ya same ka ya ce ma ka zaɓe ni, ya ma roƙe ka, ya ɗauki abu ya baka, ka zaɓe shi, ya yi rantsuwa ya ce zai ma rijiyan abun nan zuma, zai ma famfon menene menene, da irin tatsuniya da muke ji lokacin da muke abun nan. Duk alƙawarin da zai ɗauka zai ɗauka, amma ranar da ya zo ya shiga, to ya ƙudurci niyan yi maka sata ne. Abin da ya zamanto haƙƙinka, don me? Don shi ne wakilinka. Kuma tsakani da Allah, idan kika tsaya kika duba, ɗan majalisa daga kansila shine ɗan majalisa mafi kusa ga talaka. Kansila unguwarku ɗaya, shine wakilinku a ƙaramar hukumarku. Abin da yake damunku a unguwarku shi ya kamata ya ɗauka, ai yana cikinku, dole ya santa, ya ɗauka ya kai fadar shugaban ƙaramar hukuma, ga abin da al'umma na suke buƙata.
shi ya kamata a ce
Kin fahimta? Ga abin da al'ummar da nake wakilta suke buƙata, ga abin da yake damun mu, a'a zaizayar ƙasa ne, a'a tashin hankali ne, a'a akwai ba asibiti irin primary health care a wannan wajen, a'a akwai gadar da ta rushe, akwai kaza, irin waɗannan matsalolin ya kamata ya ɗauka ya kai wa shugaban ƙaramar hukuma.
ya kamata
Shi shugaban ƙaramar hukuma, idan abin tafi ƙarfinsa, tafi ƙarfin, bai da kuɗin da zai ɗauka ya ba kansilan nan ya je wannan aikin, shi ma kuma bai da kuɗin da zai je aiwatar da wannan aikin, akwai ɗan majalisa na jiha wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar. Sai ya kira shi, mazaɓa kaza, a zo a zauna meeting. Ai shugabanci ake yi, wakili amana ne, haƙƙi ne. Ga abin da yake damun al'ummanmu a wannan ɓangaren, amma ya fi ƙarfin local government ɗinmu. Muna so ka kai jiha. Shi kuma zai shiga majalisa na jiha, ya sanarwa shugaban Kakakin majalisa, shugaban majalisa, kakakin majalisa, ga abin da al'umma na suke so, ga abin da al'umma na suke so.
Kakakin majalisa.
Su suke kasafin kuɗi na jiha. Sai a duba, shin wannan abu yana cikin kasafi? Eh, a'a, baya ciki. In yin abun kuma ya zamanto yana da muhimmanci, larura ce ta taso gadan-gadan, a hakan doka ta bada a yi an considering ɗinsa a matsayin larura wacce take buƙatan Agajin gaggawa.
agajin gaggawa.
Za a iya samun annoba, Allah ya kiyaye, na gobara, ambaliya na ruwa, wane ne, wane ne wanda zai su barke wasu annoba na barkewan cututtuka ko wani abu.
Barkewan cututtuka da
To duk wannan suna buƙatan taimako na gaggawa.
To kana ganin ba sa yi wannan ƙudurin ne, koko dai ƙudurin nasu ne idan suka yi ba a kaiwa ga
Ba a yi. Ai kafin ma su yi, kamar yadda na gaya miki, su za su je su ce ai muna so yanzu duk wani ɗan majalisa daga na jiha, 'yan local government kan kwanan nan aka ba su 'yancin kai ko kuma autonomy ɗinsu, ko ba haka ba? Daga na jiha har 'yan majalisan tarayya, inda ma ake sata kenan. Kin fahimta? Har majalisan tarayya, ko na dattabai ko ma na 'yan
Wakilai.
Wakilai. Kin fahimta? Ai suna da kasafin kuɗinsu. Duk inda kika je za ki ga, ki ɗauki Appropriation Act na 2024 ki gani. Ba wata ministry da za ki je ba ki ga an ce constituency project na senator ne ko na member House of Representative ne da ya sa miliyan 200, miliyan 500, miliyan ya sa a nan, ya sa a can. Kuma kin san abin da suke cewa za su yi? Solar street light. Muna ƙara arzikin China. Kin fahimta? Muna ƙara yalwata tattalin arzikin China. Don in an sayo ɗin ma shi za a zo a sa abin da bai wuce 350,000 ko 500,000 ba, sai ki ga an sa miki kowane pole guda ɗaya haka za a kashe masa kusan miliyan 100. To don haka wannan matsala da muke da shi na shugabanci ne. Talaka ya san shi talaka ne, amma ya san yana da haƙƙi. Saboda kundin tsarin mulki ya ce idan na zo yanzu zan ci zarafinki, ko na ci zarafinki, zan cutar da ke, bi ma'ana, ki sauri ki garzaya zuwa kotu ki nemi haƙƙinki. Sai wannan section ɗin na constitution ɗin sai ya ci gaba da cewa, kada ma ki bari
har sai an ci zarafi.
Har sai an ci zarafin. Inda akwai barazanar cin zarafi, aikata hakan.
To kai sauri ka sanar da hukuma.
Ka sanar da hukuma.
To masu kallon mu, yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku gusa, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanku da dawowa. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Dandalin Siyasa, inda muke tattaunawa da Alhaji Salisu Ismail Sharif. Wato masani ne kuma mai fashin baki akan al'amura na yau da kullum. To, barkanmu da dawowa daga Yauwa, kafin mu je hutu, akwai wani bayani da ka ɗauko akan ya kamata a ce ka san hakkinka da sauransu.
Yauwa, barkanka dai, Hajiya.
To muna son dai ka ɗora.
To duk wannan yana ɗaya daga cikin maganar haƙƙi, tunda kin ga farkon abin da muka gina wannan tattaunawa muna maganan abin da ke tunzura mutane yanzu kan maganan zanga-zanga, yinsa ko rashin yinsa ko akasin haka.
tunzura
To don haka farko tukunna, idan yau kai ka san haƙƙinka, ka san haƙƙin gwamnati a kanka, ka san haƙƙinka a kan gwamnatinka, Zai zo ma da sauƙi.
zai zo da sauƙi.
To amma a yanzu ko a makarantunmu ba a koya maka wannan, ba shi ake nuna ma ba.
Amma idan kai duba za ga mutane da dama, wasu fa sun san hakkokin nasu, amma ko da sun bi hakkin nasu, sai ka gani daga ƙarshe ba za su samu biyan buƙata ba. Ka gani shi yake sa wasu kawai sun san hakkin nasu sai kawai su bar wa Allah.
A'a, ai duk sonki da Allah, kin kai manzon Allah ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh? Ai ba mu kai su ba.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Amma su kansu shi, bari in gaya miki, ba fa komai za ka bar wa Allah ba. Ai shi Allah shi ya ce ka tashi in taimake ka.
Kwarai da gaske.
Kin fahimta? Ai ummul haba'isin nasarar kowane addini da aka samu, duk da dai an san nasara daga wajen Ubangiji take zuwa, amma sai ka annabi ai ya je Badar, ya je Uhudu, har haƙorinsa aka karya. Oh, me ya bai zauna kawai ya ɗaga hannu ya ta addu'a ya ce Allah ka shirye su ba?
Haka.
Dole sai ka tashi.
Kafin Allah ya taimake ka, dama ya ce tashi in taimake
Tashi in taimake ka. Kin fahimta? To dole ne talakan Najeriya ya tashi ya tambayi gwamnatinsa.
Shi ne ɗaya daga cikin abin da ake
Tabbas, shi ne na ce miki, ai ni ba zan ce ina goyon abu. Abin da ake gudu a nan shine hanyar da za a bi a ida wannan saƙon. Idan yau za a tashi, ai na ga shi shugaban abin nan 'yan sanda da wasu lauyoyi sun yi taro, ana magana a'a, zanga-zanga nan idan za a yi ya zamanto wani waje ne guda aka gicciye za a yi, kada a yi zanga-zanga kan hanya, a ko ina, kada a yi yawace yawace. A'a, za ka yi in dai zanga-zangan da gaske za a yi cikin lumana, a riƙe kati ne ai ana yawo akan titi.
Ana faɗin ƙorafe-ƙorafen da ake da shi.
To in ma baka ci ka ƙoshi ba, ya za ka yi wannan yawo?
Shi ne mataki na farko.
To shi yasa ake ikirari, wallahu alamu, ake ikirarin akwai waɗanda suke taimaka musu, akwai waɗanda suke sponsoring ɗinsu. Eh, haka dole inda akwai su waɗannan da ake ikirarin suna taimaka musu, ai kamata a ce su suke sahun gaba. Sa'an nan ragowar mutane suna bin su. Ai shi ma kansa Tinubu ya da Buhari duk sun yi zanga-zanga.
Ƙwarai da gaske.
Mun sani a tarihin ƙasar nan. Shi to kin gane ko? To amma babban abin da ake gudu shine duk wani, ni zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga duk wani wanda yake niyyar ya fito a yi zanga-zangan nan da shi, ya yi wa Allah, ya ji tsoron Allah, ya nisanci cutar da wani. Kada ya fasa shagon kowa wanda ba na ko ma na gwamnati ne. Don in ma waje na gwamnati ka fasa dai, da kuɗin nan da kake nema a baka da shi za a ɗauka a sake gina wani.
Ƙwarai da gaske. Kaga ko ba a cimma niyya ba.
Sabida mun ga kwanakin baya abubuwan da suka faru na EndSARS, kamar yadda kika faɗa. Za ki ga mota ta Dangote ko ta BUA ko ta Golden ko ta wane ne sun ɗauko kaya, za a wani ne fa ɗan kasuwa ya saya, an ɗauka za a kai musu. Kiga an tare, ana kwacewa, ana wannan duk wayannan abubuwan. Zalunci ne. Kai ka ce kana zanga-zanga akan zalunci.
An zalunce ka.
Kuma kai kuma akan zanga-zanga kana ƙoƙari ka zalunci wani. To dama dama ma fa gwamnati wataƙila in ka zo, tunda ta zalunce ka, kai zo kai korafi ko kai ka zalunce ta, to kila Allah ya zo ya sa su, saboda shi Allah Rahmanu Rahimu ne, ya sa abin da kuka yi a mizani, zaluntar ka da kawai gwamnatin wanne ya fi, ko wacce gwamnati wanne tafi. To ina ko wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, kai ka je ka zalunce shi, wallahi Allah ba zai barka ba. Kuma duk wani addini da muke da su, manya-manya da muke da su dai a Najeriya, Musulunci da Christianity, sun yadda akwai tashin alkiyama, sun yadda idan ka cuci wani Allah zai tambaye ka. To kiran da zan yi, in za a yi zanga-zanga, a yi shi cikin lumana, kada a ƙona kayan mutum, kada a fasa kayan mutum, kada ran ɗan adam yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Ba mu san yadda abin manu ba mu san arzikin da ke tattare da mutumin da za mu zo mu kashe a cikin wannan abun ba. Bai kamata mu sadaukar da rayuwar kowane ɗan Najeriya akan bukatunmu ba. Ni kiran da zan yi, zanga-zanga don abu yana damun mu ya kai a yi, amma don Allah kada a taɓa kayan mutane. Kin fahimta? Sa'an nan na biyu, Hajiya, gwamnatin Najeriya a kullum matsalar da ta zo ta samu ta gada, sai ta koma ta ɗauki jadawalin magance matsalar nan da gwamnatin da ta shuɗe Ta bari, shi ma kuma ya sake bin the same process, matakin da wancan yayi ya kasa magance matsalar, shi ma in ya zo shi zai kuma tusawa, shi zai kuma maimaitawa.
ta bari.
Shi ba zai zo ya zauna, a'a, ga wannan matsalar, kamar yadda na gaya miki da farko, inda akwai matsala, menene musabbabin wannan matsalan, me ya haddasa wannan matsalan, ya za mu yi mu magance wannan matsalar? Magance wannan ma, kada ka ɗauki magani guda ɗaya, solution guda ɗaya, ka ɗauki kamar guda biyu ko uku, ka sa su a mizani.
Ka ga wanne
Ka ga wanne ne zai fi muhimmanci. Yanzu ƙasar nan, albarkar da Allah ya mana na ƙasa, Hajiya, na iya ƙasa, ban isa na ce duk Afirka ba, Saboda akwai ƙasashe maƙota da kusan duk yanayinmu da nasu iri ɗaya ne, irin su Kamaru, irin su Nijar, su abun nan. Amma mu dai a nan Najeriya, girman ƙasar da Allah ya bamu, albarkar ƙasar ta noma, abin da ake cewa arable land da Allah ya bamu. Sa'an nan ma'adinai da arziki na ƙasan ƙarƙashin ƙasan da Allah ya bamu, mun kasa amfani da shi.
Ƙwarai da gaske.
Gwamnatin Muhammadu Buhari, kuɗaɗen da ta kashe akan harkar noma, daga Anchor Borrower Program, daga PFI, Presidential Fertilizer Initiative, kin fahimta, da makamantansu, wallahi ya ci a ce ba wai kamar yadda yi maganan cewa mu noma abin da za mu ci kuma mu ci abin da muka noma ba. A'a, da kamata yanzu a ce muna exporting ne.
To ba ka ganin kamar matsalar tsaro, wanda kamar yawanci ana ganin kamar gwamnati ta yi biris da wannan fannin, duk da cewa dai kullum tana ƙoƙarin cewan tana ƙoƙari akan magance matsala, ko ma takan ce ta magance wasu lokuta. Ba ganin shi ne musabbabin da ya sa ba a cimma wannan ƙuduri na noma ba?
Yana ɗaya dai daga ciki. Yana ɗaya daga cikin matsalolin, saboda tsakani da Allah, idan kika tsaya kika duba kamar jihohinmu na arewa maso yamma, ko ba haka ba, in ban da jihohi kamar Kano da Jigawa, ko ba haka ba, ai zan ce kusan ba wata jiha da take zaune zaman lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Kin fahimta? Su Zamfaran, su Katsina, su Sokoto, ina ina, su Kebbi, duk wa'annan guraren matsalar tsaron akwai shi. Amma duk abin da za a yi, kamar yadda na gaya miki, ba wai hanyoyin magance abun ba ne babu. Akwai abin da ake cewa sincerity of purpose, yinsa da kyakkyawar manufa.
Shi ma wani abu ne.
Shi ma wani abu ne. Bai wuce ko wannan watan ne da ko kuma wacce ta shuɗe da ake ciki, ai an yi taro a Katsina. Tsoffin gwamnonin jihohin nan, har da shugaban ƙasa, wakilan ƙungiyar abin nan, United Nations, mataimakin shugaban ƙasa, wane ne, wane ne, za a zo a zauna a yi meeting akan harkar tsaro. Taro ne na kawai a zo a zauna, a sha shayi, a karkaɗe manyan riguna, a yi tafiya.
Duk da cewa an tattauna abubuwa?
Da aka Ba tattaunawa ba ne, Hajiya. Aiwatarwan.
Aiwatarwan, na'am.
Aiwatarwan. Yanzu duk kika zo, yanzu muna zaune nan muna hira, sai in ce miki, "Hajiya, yunwa nake ji." Sai ki ce, "To ai kada ka damu, zan dafa ma abinci, zan dafa abinci."
Na'am.
Can bayan minti 5 in ce yunwa nake ji. Ai kin ce za ki dafa abincin, ba ki je kin dafa ba.
Ban kai ga dafawa ba, na'am.
To matsalar da muke da shi kenan. Amma da noman nan kaɗai, wallahi ya ishe mu. Yau a yanzu maganar da na muke miki, taki NPK nawa ne buhu ɗaya? Kafin farkon damunan nan ina magana da wani basarake mai daraja ta ɗaya. Yake ce min wallahi yana ganin bana ba zai iya noma ba. Sabida bara ma kanwa ya samu ya rinka zubawa masara da sunan taki. Yau buhun masara nawa ne?
To, wanda kuma shi ne yawanci talaka.
Shi ne talaka. Wallahi Hajiya, na rantse miki da Allah, akwai waɗanda suke zuwa su ɗebi dusa, su bakace, su tankaɗe shi, su girka. Abun ya kai wannan matsayin. A hukumance ba wanda ya fito ya ce a rage cin abinci sau uku a rana. A hukumance, amma jiki magayi, yanzu in fa ka karya, to kana jira ne dare. Kowa kika je asibiti aka gwada za a ce yana da ulcer. Kowa kika je asibiti aka gwada za a ce yana da BP. To don me yasa BP ka ba zai tashi ba? Don me yasa ulcer ba za ta kama ka ba? Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da yake haddasa wannan abun, Hajiya, shine dogaro da gwamnati. 'Yan Najeriya mun fi dogaro da gwamnati sama da yadda muke dogaro ga Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a iya yawace-yawace na a cikin ƙasan nan da wajen ƙasan nan, ban taɓa gani inda aka ce gwamnati ita ce take tafiyar da harkar tattalin arziki na ƙasar ta ba. 'Yan kasuwa ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta yi abin da ake kira ta yi creating in conducive environment.
Wato ta sama musu damammaki da za su
Dama, kyakkyawar yanayi da za su tafiyar da harkar kasuwancinsu.
da za su
Abin da talaka yake so yau, ka masa titi, ka tallafa masa ta harkar noman tukunna. Ya noma abin da zai noma. Da kaka ya ɗauka ya shiga mota mai, ya hau hanya mai kyau ya je kasuwa, ya saida ba tare da yana tsoron wani zai tare shi ya ƙwace wannan ba. Da gidajenmu a ƙauyuka fa ba ƙofar gida.
Ƙwarai da gaske.
Ba wanda yake kulle ƙofar gida. Saboda hankali a kwance, akwai wadatar zucin, akwai tsoron Allah, akwai kuma adalci. To abubuwan da ake nema gwamnati ta ma kenan, ta tabbatar da cewa kasuwa yau in ka je za ka je kai sana'arka ba tsangwama. Ka dawo gidanka ka kwanta ba tsangwama. Yaranka su tashi su je su nemi ilimin na zamani da na addinin su, su dawo hankali kwance, wanda ba zai fi ƙarfinka ya tada ma da hankali ba.
Yanzu idan muka yi dubi da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da 'yan Najeriya ke yi akan yunwa, gashi za a shiga zanga-zanga. To menene kake gani ya kamata a ce wannan gwamnati ta fara aiwatarwa? Saboda sun dai yi kira cewa kada a yi, ba sai an yi ba, amma a bisa dukkan alamu wasu ma sun fara tattare wasu hanyoyi akan za su aiwatar. To wanne mataki a ganinka ya kamata da a ce gwamnatin nan za ta yi hoɓɓasa ta yi? To me ya kamata a ce ta fara yi?
Abin da gwamnatin nan ya kamata ta fara yi tun daga farko, wanda ta kasa ko kuma ta ƙi ta yi, don ba zan ce ba ta sani ba. Don kasawar ma na yi diplomacy, na sa ɗan diplomacy a ciki. Kin fahimta ko? Ta ƙi ta yi. Yau bai fi sati ɗaya ko biyu ba gwamnati ta ce ta baiwa kowace jiha mota shinkafa buhu, abin nan, mota 20 ta je ta raba a jihohi. Akwai lokacin da ya ce ya baiwa gwamnonin nan duka biliyan 5 5. Ko ba haka ba? Biliyon kaza bashi, biliyon kaza taimako. Akwai yanzu an fito an ce 'yan majalisa na tarayya da na jiha an ba su tireloli na taki. Kin fahimta? To wannan ba shi ne maslaha ba. In dai ana magana ne tsakani da Allah, ana so a fita daga cikin wannan ƙangin, kuɗaɗen nan da tattara shi aka yi, ko na wata 2 ne, a biya tallafin nan, kuɗin man nan ya sauka.
Saboda kana ganin cewa wato ɗan Najeriya zuciyan shi ba a mace take ba.
Ba a mace take ba.
Shi in aka ɗan sama mishi wasu damammaki, shi zai ma nema da kanshi.
Sosai ma kuwa. Ɗan Najeriya ne zaki ga zai ɗauki belt wanda jarin duk bai wuce 10,000 ba, yana yawo da ita daga safe har dare. Ɗan Najeriya ne zaki samu yana yawo yana kwashe shara. Ɗan Najeriya ne zaki samu an ƙulla masa gyaɗa ko an ƙulla mata gyaɗa wanda bai wuce 2,000 ba, tana yawo daga safe har yamma. Kuma ki ce wannan zuciyarsa ta mace?
Babu.
Babu. Yana buƙatar ƙaramin tallafi ne ya miƙe. To abin da gwamnatin ta kasa yi, kin fahimta ko? Su kuma talakan abin da suke ƙoƙari yanzu su kashe zukatan nasu, su ce sun dogara da gwamnati. Don na tabbatar miki Hajiya, duk zanga-zangan da za a yi, kashi 65% na waɗanda za su fita su yi zanga-zangan nan, waɗanda suka yi karatu suka gama ba aiki ne, ko ba haka ba? Ko ma marasa, ko kuma waɗanda ma ba su yi karatun ba, ko kuma ƙananan 'yan kasuwan da akwai da babu duka uwar ubansu ɗaya. Duk wani wanda yake da harkar da yake ganin cewa zai fita, yana da abin da zai je ya yi, ya ci da iyalansa, hankalinsu su kwanta, ba za ki gan shi a ciki ba. Ya gwammace ya zauna a gidansa. Don me? Don in ya fitan nan bai san me zai faru ba.
Ƙwarai da gaske. Walau ya dawo ko bai Walau a samu
Walau ya dawo, walau bai dawo ba. In kuma ya kwanta, to familin da suke dogaro gaba ɗayansa sun kwanta. Don haka ya gwammace ma ya zauna a gidansa. To don haka wannan gara ka koya wa mutum wai yadda zai kama kifi da ka ɗauki kifin ka bashi. Ɗaukan wai mota,
Tirelan shinkafa da
tirela 20. Tirela 20 ɗin nan fa buhu 600 shine tirela ɗaya. Ko ba haka ba? Tirela 10 buhu 6,000. Tirela 10 6,000, 6,000 ga 6,000.
12.
12,000. Ka ce ka ɗauka ka kai jihar da ake da mutum miliyan 3. Ko ƙwaya ɗaɗɗaya za a raba ta shinkafa ba za. Sa'an nan wannan ka ɗauka ka bashi, gobe ma za ka kuma bashi, jibi ma ka kuma bashi, gata ka kuma bashi, ba zai yiwu ba. Amma wannan kuɗin da ka dunƙule su gaba ɗaya, biliyon 5 5 ɗin nan da aka ba wa jihohi 36 da Abuja 37, in aka haɗa su,
zai rage.
Zai rage. Ko a ɗauke su ɗungurungum a ce yau gwamnatin da tun da ake bana ba a shigo, gwamnati ba ta shigo da mota tractor guda ɗaya da sunan cewa an shigo da shi don za a ba manoma ba. Kuma ana so a je a koma a yi noma. Kuma noman yanzu ya fi ƙarfin talaka. Baka isa ka je ka duka ka ce ka riƙe fatanya ka yi noma daga safe har yamma ka koma gida kuma ka amfana ba. Inda ma fa ake da tsaron da za ka je ka yi.
Shine.
Taki buhu 40,000 da wani abu zuwa 50,000, NPK da urea ya danganta da wanne kake so. Kai ba ma hakan ba, taki ma yanzu a ɗauka daga nan a kai ma arewacin Najeriya, wallahi tallahi shi ma jidali ne. Duk inda aka je aka tadda police sai an tsaya an kama, a ce ana explosive da shi, ana wane ne wane ne da shi.
Kuma harkar noman nan yana da lokaci.
Idan ya wuce shi.
Idan ya wuce shi kenan. Kuma har yanzu ba mu rungumi noman rani da damunan ba, yadda wasu ƙasashen suke yi ba. Akwai abin da ake kira macro farming, ɗan ɗakin da bai wuce mita 14 tsawonsa da faɗinsa ba. Wallahi za ka sa, yanzu abin da ake yi, za ki ɗauki buhu na siminti, Hajiya, ki zuba ƙasa a ciki mai kyau, ki ɗauki doya, irin doya ko dankali, ki sa shi a cikin ɗakin ki, ya girma, ki fidda shi, ki samu kusan ƙwaya. To, duk irin abubuwan da ya kamata a tsaya a ce an ɗauka an mai da hankali a kai kenan. Ba wai dogaro da gwamnati ba. Ita kuma gwamnatin ta san cewa fa inda aka ɗauko ka aka kawo ka nan, amana ne aka ɗauka aka baka, Allah kuma zai tashe ka ya tambaye ka. Kin fahimta? To, in ba a samu wannan ba, matsalar wai a ɗauki shinkafa a baka, a ɗauki taki mudu 1 a baka, a'a, a ɗauki 5,000 ko kuma 50,000, wai N-Power ko wane ne wane ne, wallahi gwamnati tana kashe ma zuciya ne. Don 'yan uwansu shugabannin nan ba sa benefiting daga wannan. Su empowerment ɗinsu ɗaukan su ake a kai su Turai su yi karatu, kafin su gama karatun nan su dawo, aiki yana zaune yana jiran su. To don haka shugabanni azzalumai da muke da shi, su za mu tambaya. Sa'an nan mu kanmu, shi talakan, basarake burinsa ya zalunce shi, mai mulki burinsa ya zalunce shi, ma'aikaci burinsa ya zalunce shi, shi kansa talakan burinsa ya zalunci talaka ɗan uwansa.
To ka gani? To ka ga abin da mutum za mu duba ana, wato talakan ma shi ma baya son ɗan uwan shi.
Haka yake.
Saboda yanzu da za a fito zanga-zanga a misali, kamar yadda ka faɗi ne, wani burin shi zai je ya fasa shagon Kila ma ɗan unguwanku ne, ka san yanayi, amma ka sa ido kana sa.
kawai shi ne.
To menene mafita ga irin wannan? Ga mu ma, saboda in aka ga aka ce in ɓera da sata, daddawa ma da
Hajiya, in baki wani misali, ki bani minti 1. Wani abu ne ya faru da ni, na je hutu, muna zaune da abokanai na, sai na ga akwai wata naira 50 guda ɗaya a aljihuna, sai na ji tana min nauyi. Akwai wasu kuɗin, amma ita wannan 50 ɗin ita kaɗai ce. Sai na ga wani mai wanke takalma, sai na kira shi. Takalman da na sa ɗan ruwan madara ne da jaje-jaje kaɗan haka, ruwa biyu. Sai na kira shi, na ce, "Aboki, na zo, kana da neutral?" Sai ya ce min, "Eh." Na ce masa, "Nawa kuke wankin takalmi a nan?" Sai ya ce min, "Naira 20." Niyyata a zuciyata, 50 ɗin zan bashi gaba ɗaya. Na ce masa, "To bismillah, gashi." Sai da ya ɗauki takalmin nan, ya ɗauki tsumma zai goge, ya ce, "A'a, ranka ya daɗe, ai ba wannan man da kace ya kamata a shafa ma ba, ga man da ya kamata a shafa ma." Na ce, "A'a, ni dai ga wanda nake so. In kana da shi, Ka mun, in ko baka da shi, to shikenan, sai ka je na nemi wani."
kai mun kawai.
Ya ce, "A, ina da shi." Ya ɗauki ɗan gwangwani haka ya buɗe ya aje min, ina gani. Ina kallon sa. Muna zaune muna ɗan tattauna da wasu abokanai na, mu uku ne. Ya ɗauki tsumma ya goge, ya goge. Ya sake ɗaukan brush ɗin nan. Sai ya sake ce min, "Yallaɓai," duk ina kallon sa. "Yallaɓai," na ce masa, na juya na ce masa, "Ya mai gida?" Sai ya ce min, "Gaskiya inda za ka bari na shafa ma wannan man." Na ce masa, "Dan Allah, in kana da wannan abu kai, in baka da shi ka ajiye Sai ce, "A, babu, wallahi na da shi."
kawai ka ajiye mun takalmi.
Ya sake ɗaukan gwangwanin ya buɗe shi haka. Na wanda na ce ya shafa mun. Akwai wani ɗan ƙaramin brush haka da suke ɗan lakuto man.
Ƙwarai da gaske.
Daga cikin kwando ya ɗauko shi, ina kallon sa. Bai ma sa a man ba. Haka ya ɗauka wannan brush babban, sai ya goge wancan ɗin kawai a jikinsa. Ya ɗauki takalmina kawai sai haka. Wani abu ya zo min har wuya, Hajiya. Ya miƙa min ya ce, "Yallaɓai, na gama." Na ɗauko, sa hannu a aljihu, na ɗauko naira 50 na miƙa masa. Ya sa hannu har ya riƙe haka, sai na riƙe. Na ce masa, "Kai musulmi ne ko Kirista?" Ya ce, "Ni musulmi ne." Na ce, "To ka dubi Allah. Ka san zai tashe ka wata rana.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ka ce za ka mun shi ka yi?" Ya ce, "Ah, to ranka ya daɗe, in dai man bai isa ba." Na ce, "A'a, ba Bahaushe ba ne ni, tambaya kawai ne na ma. Na ce mai bai isa ba ne? Ka ma sa ne? Ai ka sa bai yi ba ne za a ce bai isa ba ka ƙara. Ka ma sa ne?" Sai na saka masa. Na ce masa, "To, ni in aikinka ne, ka bari. Ƙilan ba zan ba da tabbaci ba don ba Allah ba ne ni, ban san gaibu ba. Amma da sai na ma rantsuwa na ce in na bar nan wajen yau ba za ka sake gani na ba har abada. Don ba garin nan nake da zama ba, zuwa na yi. Balle ka ce wata ran in mun haɗu za ka roƙe ni na
yafe maka.
Naira 20 ne, kai ma 50. Na ce a jikina kuma ina da kuɗi sun fi 50,000. Nawa ne. Ƙilan In taimakawa, ƙila kuma za ka fita daga safe har yamma kai baka samu 50,000 ɗin a wannan sana'ar da kake yi ba.
kai nake son in taimaka.
Kuma kai za ka gani. Kuma na fito daga Lagos ne fa, daga birni na zo kai nan, kai kana gani za ka mun wayo, ka cuce ni. Na ce to kamar yadda na gaya ma, ni na yafe tsakanina da Allah. Ba na fatan Allah ya tambaye ka akan wannan abun da ya faru. Amma in halinka ne ka daina.
Kaga wannan alamu ne na cewa shi ma
Shushaina ne fa. Shi ne na ce miki shi ma
ina ga wannan idan ya samu wani dama, ya samu mulki, kaga zai cutar da talaka.
To, Hajiya.
To yawanci in a babban birnin tarayya ne, duk sanda ka tsaya ba a son a ga dai wani bai son ya ga ka saka sutura wankakkiya, ba ma sabuwa ba. Daga ka zo ka taya wani abun sai ka ji mutum ya ce in ka taya ce, "Haba Hajiya, da girman ki, sata nake yi?"
To, akwai, to irin
Za ka bar gidanka kafin ƙarfe 7.
Hajiya, irin babban matsalar da yake fuskantar mu musamman a arewacin Najeriya wanda mutane ba su mai da hankali a kai ba. Kin ga bari da muke 'ya'yanmu suke zama suke aikin almajirantaka. Hajiya, ban sani ba, kila ke babbar mace ce da jirgi kike tafiya ko da nan da Kaduna ne jirgin sama. In kika je yau tasha wajen hawan mota kika zauna za ki sayi abinci, yadda kika sayi nan za ki ga yara ne suna tsugune a gabanki. Hajiya, duk lomar da kike yi suna kidayawa.
Ƙwarai da gaske.
Duk lomar da kike yi suna jira ki rage ki basu.
Ƙwarai da gaske.
Ke kanki abin da kika saya na 1,500 ɗin ko 2,000 bai zai ishe ki ba.
Ga wasu suna jiran ka.
Ga wasu suna jira. Ki ɗauka ki basu, kamar you encourage them ne. Kin ƙara ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da yi. Ki hana su, suna jin haushinki. Irin su ne muke samu yanzu a cikin bandits ɗin nan da wane ne 'yan fashin nan, in suka kama mutum ba sa da imani, ba sa da tausayi. Saboda tun suna yara ƙyashi da ƙiyayya da hassada ya shiga zuciyarsu, kuma zuciyar ta ƙeƙashe da wannan.
ya riga ya shiga
Kana ganin mutum yana ci ma mutunci kana dan Allah, zai ce ma, sai nuna ma bai san Allah ba.
Inna lillahi wa inna.
Wannan ba babban masifa ba ce muna ganin ta, kuma wa'annan in muna ganin cewa mu gaba za mu mutu, ‘'ya'yanmu da za mu je mu sa su a mota mu ɗauko su daga makaranta, ana go-slow suna bi suna bara ko suna talla, haushin kansu zai koma.
Ƙwarai da gaske. To a misali a gurguje, saboda lokaci ya fara hararan mu, wani kira za ka yi ga talakan Najeriya shi ma ya gyara?
To,
Tunda ka yi wa gwamnati, ka yi wa masu ruwa da tsaki, to sauran mu.
Kiran da zan yi wa ba talakan Najeriya zan yi kira gare shi ba. Zan yi kira ne ga shugabannin al'umma na gargajiya.
Na gargajiya, na'am.
Malamanmu na addini, waɗannan abubuwa su ya kamata ya zamanto ana huɗubar masallaci da shi. Shi ya kamata a ce ana bushara da shi a coci. Kin fahimta ko? Sa'an nan gwamnatin tarayya ta maida wa sarakunanmu na gargajiya ƙarfin iko.
Na'am. Kamar da.
Ko bai kai da ba. In ya kai da ai za sun zama kishiyoyi. Kin fahimta? Sai zamanto dai Ko ba mai son kishiya.
Ko ba mai son kishiya.
Mu maza ma ai mun fi ku kishi. Kin fahimta ko? So basically idan ya zamanto mai unguwa yana da damar da in bako ya zo unguwar, kafin a bashi gidan haya sai ya neme shi ya tambaya, wane ne wannan, daga ina kake, sana'a me kake yi? Kin fahimta?
Taimaka.
Zai taimaka, zai rage matsalolin tsaron nan da muke da shi. Farko na biyu kuma zai kawo biyayya
ga na gaba.
Ga na gaba. Kin fahimta? To in ya zamanto an samu wannan, malaman da iyaye da shugabannin addini suna wannan huɗuban, suna wannan faɗakarwan cewa ka sawa mutum tsoron Allah a zuciyarsa. Ya san abun nan da zai yi ba wai mutum ne zai hukunta shi ba, a'a, Allah ne zai hukunta shi. Allah nan shi ya'lamu ma tu'linuna wa ya'lamu ma tusirrun. Yana muna da mala'iku mai ɗaukan ayyukan da muka yi da wanda kuma munana da kyawawa. To ka nuna wa mutum duk wanda yake ƙarƙashin ka tsoron Allah. Kada ka ce ji tsoron ka, don wata rana za ka zo baka nan. Amma in ka Allah kuma, To, kuma ka nuna masa in ka yi abu mai kyau Allah ne zai baka lada.
Allah za ka ci mishi a madakata.
Akwai yaro na muna magana da shi, ya ce, "Abba, aka ce in aka mutu za a shiga aljanna." Na ce, "Eh, in kai aiki masu kyau." Ya ce, "To mu mutu mana sai mu shiga aljanna." Na ce, "Kai don iyayenka." To wannan shine kira, Hajiya, da shugabanni da talakan, kowa ya sa tsoron Allah a zuciyarsa.
To duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Dandalin Siyasa na wannan sati. Tare da ni da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, sai kuma babban bakona Alhaji Salisu Ismail Sharif, nake cewa ku huta lafiya.